Na filfilin darairan watan Ramadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu ɗora daga dare na 21 zuwa dare na 30. Mun sallami wa'innan na filfili baki ɗaya kenan. Fata Maula Subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya ba mu ikon aiwatarwa, kuma ya ba mu ijaba, ya ba mu ikhlasi, ya ba mu ƙoshin lafiya, ya sanya Ramadan sila samun gafararmu, ya azurta mu da samun shiga zirin wa'inda suke samun gafara da rahama da jin kai a dalilin Ramadan. Allah ya ƙara buɗa mana ƙofofi na alkhairi, abinda za mu riƙe iyali na halali. Allah ka raba mu da kakanikayi da fatara da musifa da bala'i. Allah ka kawo mana ɗauki, ka ba mu zaman lafiya da'imi. Allah Ubangiji ka rufa mana asiri, ka ƙara mana rufin asiri albarkacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ka ji kan dukkan mamatanmu musulmi maza da mata, tsofaffi da sababbi, saboda arzikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na filfilin dararen watan Ramadan kenan domin neman gafara da rahama da arzuƙoƙa da gidan aljanna, gidan hutu, da samun biyan bukace-bukace na rayuwa ta duniya da na ranar lahira duka gabaki ɗaya a wurin Allah. Amfanin wa'innan nafilfili kenan. Na haka layu ta sahal, kada a yi sakaki da su. Wannan shine lokaci munasib wanda ya dace da a tashi a zage dantse, a ci ɗamara, a nema wurin Maula Subhanahu wataala. Domin hadisi ya tabbata dukkan dare idan ya zo ƙarshensa daga ƙarfe 2 kenan, in ka ɗan kimanta zuwa 2:30 har zuwa ƙarshen dare, Allah tabaraka wa ta'ala yana tajalli, yana cigiya, wane ne? Hal min da'in fa astajiba la, akwai mai roƙona, akwai mai kira na na amsa masa, akwai wani abu da kake so ka gaya ma Allah ya maka? Allah na cigiya, waye yake so? Hal min sa'ilin fa utiya, akwai mai tambaya ta wani abu cikin ku ya ku bayina? Akwai mai roƙo na wani abu fa utiyahu na bashi? Hal min mustaghfirin fa aghfira la, akwai mai neman gafara ta zunubansa da yamin na hana ya ki hannuwa? Akwai wanda tsoro na ya kama shi yake so yanzu mu shirya na yafe masa? Saboda haka ka ai sakaki. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa raghima anfu rajulin, turmuje hancin mutumin da dakhala alaihi Ramadan, watan Ramadan ya shigo a gare shi da ran shi da lafiyar shi, thumma salakh qabla an yughfara la, har watan Ramadan ya kare, 1 ga wata, 2, 3, 4, 5, har ya kai 30, amma bai samu gafara komai wurin Allah ba, ba abin da ya hasala. Kullun bacci, kullun yawo, kullun aikin masha'a, har Ramadan ya fara ya kare. Manzo Allah ya ce turmuje hancinsa, tur da wannan mutum. Saboda haka a yi da gaske, iyayi da gaske. Kuma muna kira ga al'umma masu kallon wannan bidiyo da a yi subscribing na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, domin dukkan abin da muka ɗora ko ma wani iri ne na alkhairi ya sadu da ku kai tsaye, ku samu sanarwa cewa mun ɗora sabon darasi ko sabon program insha Allah, ba tare da kun yi losing ɗin wani program namu ba. Allah ya mana muwafaka. Waman salla lailata al-hadiyata wal 20, wanda ya sallar nafila a dare na 21 min shahr Ramadan, a wannan wata na Ramadan da yake kawo jiki ko kuma da muka tsinci kanmu a cikinsa, arba'a raka'atin, raka'a huɗu, ya qara'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, zai karanta Fatiha a kowace raka'a, wa qul huwallahu ahad 10 marrat, da qul huwallahu ahad kafa 10. In yi wannan, kana lahu min al-ajri was thawab, yana da lada da sakamako wurin Allah, kamar lahu duniya, tamkar mutumin da ke da duniya shi kadai, fa anfaqaha, sai ya bayar da ita duniyar gaba gida ga miskinai, fi sabilillah, saboda Allah. Wa kaman qara alquran, ladan shi kuma again kamar ya sauke alqur'ani ne daga Bakara zuwa Nasi. Wat Taura, kamar ya sauke littafin at-Taura, littafin Annabi Musa alaihi salam mai sura 1000 aya miliyan.
Wal injil, kwatankwacin mutumin da ya sauke injila ne, littafin Annabi Isa alaihi salam. Wal furqan, kamar wanda ya sauke alfurqan ne, alqur'ani. Da alqur'an da alfurqan duka abu ɗaya ne. Wa yakhruju min adh-dhunub, kuma zai fita daga zunubansa, ka yaumi waladatu ummu. Wasu malaman sun ce hidai a ce ka yauma, ma kenan bai juyuwa, ka yaumi ko ka yauma waladatu ummu, kamar ranar da tsohuwarsa ta haife shi, ya fito tas das fes ba zunubi, to haka zai fita idan yi wannan nafila. Yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, zai ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati gwargwadon iko, ɗaya, biyu, uku, huɗu, 100, 1000, gwargwadon abin da ya samu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Thumma yaqra'u ya hadi, sannan ya wuridin ya hadi mi'atan, kafa 100. Wa man salla al-lailata ath-thaniyata wal 20, wanda ya salla dare na 22 min shahri Ramadan, daga watan Ramadan, raka'atayn, raka'a biyu tal, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, zai karanta Fatiha kafa ɗaya a cikin kowace raka'a, wa sabbih isma rabbikal a'la, da sabbih isma rabbikal a'la marratan, kafa ɗaya, wa inna anzalnahu, da inna anzalnahu thalathan, kafa uku, wa qul huwallahu ahad thalathan, da qul huwallahu ahad kafa uku, wal mu'awwidhatayn thalathan, da falaki da nasi uku uku. Bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah ya yi masa ginin gida a cikin aljanna. Alhamdulillah. Wa 70 madinatan, da birni guda 70. Wa fi kulli madinatin, a cikin kowane birni, alfu qasrin, akwai bene 1000, min adh-dhahabi wal fidda, na zinariya da azurfa. Wa fi kulli qasrin alfu bait, a cikin kowane bene yana ɗauke da ɗaki 1000, fil janna, a cikin gidan aljanna. Wa fi kulli baitin alfu sarir, a kowane gado, a kowane ɗaki akwai gado 1000. Wa ala fawqi kulli saririn nur, akan kowane gado akwai wani irin haske, kal qamar wa shams, kai ka ce hasken rana da wata. Hau ɗau Allah akbar. Thumma yaqra'u ya shahid, sannan sai ya wuridin ya shahid mi'atan, kafa 100. Waman sallal lailata thalithata wal 20, wanda ya salla dare na 23 min shahr Ramadan, daga watan Ramadan, arba'a raka'atin, raka'a huɗu, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, zai karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka'a. Wa idza jaa nasrullahi khamsa marratin, idza jaa nasrullahi kafa biyar, wa qul huwallahu ahad khamsa marrat, da qul huwallahu ahad kafa biyar. Ghafara Allahu dhunubahu kullaha. In yi wannan, Allah yayi masa gafarar zunubansa baki ɗinsu. Wala yakhruju min ad-dunya, kuma ba zai fita daga gidan duniya ba, illa wa ya'muru Allahu mu'inaini min al-mala'ika, fati sai Allah ya ba mala'iku guda biyu masu taimako umarni, yaktubani al-hasanat, si ta rubuta mai lada. Allah zai ce ku ta rubuta mai lada. Wa yamhayani sayyi'at, si ta goge mai zunubi, ila sana alqabila, har sai shekara ta zagayo, sannan Allah zai ce to ku ƙyale shi haka. Tun daga lokacin nan har shekara ta zagayo, rubuta masa tarin lada ake, goge mai aikin laifi ake. Wa yakunu shahidan, zai tashi matsayin shahidi ranar alkiyama. Wa yaqumu fi qabrihi sa'idan, kuma zai tsayu yana mai arziki, ba abin da ya rasa a cikin kabarinsa. Wa yajuzu ala sirat, zai tsallake sirati ranar alkiyama, kal barqil khatif, yanda ka san walƙiya mai fallawa fal ya ƙetare abinsa ba tsaye tsaye. Allah ka ciyar da mu. Thumma yaqra'u ya hadi mi'atan, sannan zai wuridin ya hadi ya hadi mi'atan kafa 100. Wa man salla lailata rabi'ata wal 20, wanda ya salla ta nafila a dare na 24 min shahri Ramadan, a watan Ramadan, arba raka'atin, raka'a huɗu, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, zai karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka'a, wa qul huwallahu ahad, da qul huwallahu ahad sittan, kafa shida, wal mu'awwidhatayn sitta marrat, da falaki da nasi shida shida. A'tahu Allahu kitabahu bi yamini, In yi wannan, Allah zai bashi littafin ayyukansa na damansa. Yuhasibuhu hisaban yasira, zai mai hisabi, hisabin ayyukansa sassauka. Wa yanqalibu ila ahlihi masruran, zai juya zuwa ga iyalansa na aljanna yana mai murna, yana mai jin daɗi. Allahumma wafiqna, Allahumma arzuqna. Wa yaqbalu Allahu salatahu wa siyamahu, Allah ya karɓa masa sallar da ya rayu yana yi da azumin sa. Dan kusakuran da ke ciki Allah ya yafe masa a dalilin wannan nafila. Wa waffaqahu bi Lailatul Qadr, kuma Allah zai masa muwafaqa kafin ya rasu da samun arzikin daren Lailatul Qadr, wanda Allah ya ce ya fi wata 1000 in karaya shi da ibada. Wa yaqumu yawmal qiyamati aminan, zai tashi ranar alkiyama yana amintacce min kulli su'in, daga dukkan abinki. Thumma yaqra'u ya shahid, sannan zai wuridin ya shahidu mi'atan, kafa 100. Wa man salla lailatal khamisata wal 20, wanda ya salla a dare na 25 min shahr Ramadan, a watan Ramadan, thamani raka'at, raka'a takwas, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, ya karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka, wa qul huwallahu ahad arba'a marrat, ya karanta qul huwallahu ahad kafa huɗu. La yaqumu min maqamihi alladhi fi, ba zai gushe daga wannan wurin sallan na nasa ba hatta yaghfira Allahu dhunubahu, har sai Allah ya masa gafara zunubansa. Wa yanzuru Allah lahu yawm al-qiyamah, Allah zai yi duban rahama gare shi ranar alqiyama. La yu'adhibuhu abadan, Allah kuma ba zai azabtar da shi ba har abada. Thumma yaqra'u ya wahid mi'atan, sannan ya wuridin ya wahidu, ya wahidu, ya wahidu, ya wahidu, ya wahidu, ya wahidu haɗari. Wa man salla al-lailata as-sadisata wal 20, wanda ya salla a dare na 26 min shahri Ramadan, a watan Ramadan, sita raka'at, raka'a shida, ya qara'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, ya karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka, wal qari'atu marra, al qari'atu mal qari'a kafa ɗaya, wa qul huwallahu ahad khamsa marrat, qul huwallahu ahad kafa biyar. Fa idza faraga min salatihi, idan ya kammala sallarsa, yastaghfirullah 25, zai istighfari 25, astaghfirullah, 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 astaghfirullah har 25. Idan ya wannan, kana lahu min al-ajr, yana da sakamako wurin Allah. Wa kataba lahu bara'atan minan nar, wa kataba Allahu lahu bara'atan minan nar, sannan Allah ya rubuta masa kuɓuta daga wuta. Allah ya rubuta ya aje wani kubutacce ne daga wuta, ba shi ba shiga wuta, ba wuta ba cin namansa. Allahu akbar, Allahumma waffiqna. Shine ma'anar kana lahu min al-ajr, ya zama yana da gwaggwaban sakamako wurin Allah. Wa kataba lahu thawaban, Allah ya rubuta masa lada adadan nujum, gurgudan yawan taurari, min as-sama'i, wanda suke daga sama, wa awraqil ashjar, gurgudan yawan ganyayyakin bishiyoyi. Wa idza mata, idan ya mutu, ran da ya mutu, marra ma'ahu Jibrilu alaihi salam, malaika Jibril alaihi salam shi zai zo ya tsallakar da shi, wa Mika'ilu alaihi salam, da malaika Mika'ilu alaihi salam, an amamihi, za su shiga gabansa, wa Azra'il alaihi salam an yamin an khalfihi, malaika Azra'il kuma yana daga bayansa. Wa yadkhulul jannata, sai shiga aljanna, ma'an nabiyina, tare da annabawan Allah, was siddiqin, da siddiqai, was shuhada'i, da shahidai, was salihin, da sauran gayyar salihan Allah subhanahu wataala. Wa hasuna ulaika rafiqa. Thumma yaqra'u ya mu'min mi'atan, sannan ya wuridin ya mu'minu, ya mu'minu ko ya mu'minu har 100 100, kafa 100 ya wadatas. Wa man salla al-lailata as-sabi'ata wal 20, wanda ya salla a dare na 27 min shahr Ramadan, a watan Ramadan, 12 raka'a, raka'a 12, yaqra'u fi kulli raka'atin 12, yaqra'u fi kulli raka'a, zai karanta a cikin kowace raka'a bi fatihatil kitab, Fatiha kafa ɗaya, wa inna anzalnahu 10 marra, da inna anzalnahu kafa 10. Atahu Allahu min ath-thawab, Allah zai bashi lada kama atahu li Musa alayhi salam wa Harun, irin yadda ya bayar da lada ga Annabi Musa alayhi salam da Annabi Haruna alayhi salam. Sai dai ladan wani aiki da suka yi daga cikin ayyukansu, ba ladan su gaba ɗaya ba. Aikin da annabi zai yi, to wannan kuma baiwa ce ta Ubangiji. Samun irin wannan ladan, tunda baka zama annabi ba, sai dai kai haƙuri. Yawa wani aiki daga cikin ayyukansu, to Allah zai iya baka lada, yawwa, kwatankwacin ladan wannan aikin, ba ladan su ba gaba ɗaya.
Amma zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu dhul fadli azim, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Walahu ajru ma tala'at bihi shams, sannan za a bashi lada gwargwadon yawan abin da rana ta haska. Zalika al-yawm, a wannan yini. Wa yaqumu yawm al-qiyamati fi sufufin nabiyyin, zai tashi a cikin sawun layin annabawa, a layin annabawa, layin sau sau ɗinsu, a cikin su zai tsinci kansa. Thumma yaqra'u ya ra'ufu mi'atan, sannan ya wuridin ya ra'ufu 100, ya ra'ufu, ya ra'ufu. Wa man salla lailata thaminata wal 20, wanda ya sallar nafila dare na 28 min shahr Ramadan, a watan Ramadan, arba'a rak'atin, raka'a huɗu, ya qara'u fi kulli rak'atin fatihatul kitabi marra, zai karanta Fatiha kafa ɗaya kowace raka'a, wa qul ya ayyuhal kafirun da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad ashara marratin, kafa 10 kowanne. Fa idza sallama min salati, idan ya sallame daga sallar sai astaghfirullah mi'atan, istighfari ɗari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah har 100. Wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam mi'atan, sai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, ko Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmatir rabbaniya, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshe. Ko ma wani kala salati an karɓa insha Allah. Zai yi kafa 100. Thumma yaqra'u ya alim, sannan ya wuridin ya alimu mi'atan 100. Wa man salla al-lailata at-tasi'ata wal 20, wanda ya salla dare na 29 min shahr Ramadan, a watan Ramadan, ta raka'atin, raka'a shida, sita raka'atin, raka'a shida, ba tara ba, shida nake so na ci. Wa man salla lail wa man salla lailata at-tasi'ata wal 20, wanda ya salla a dare na 29 min shahri Ramadan, a watan Ramadan, sitta raka'atin, raka'a shida, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, zai karanta Fatiha a kowace raka, wa qul huwallahu ahad 20 marra, da qul huwallahu ahad kafa 20. Bana Allahu lahu 70,000 qasrin, Allah ya gina masa bene 70,000 min yaqutatin, na yaquti. Wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati gurgurdan iko. Thumma yaqra'u ya rahim, sannan ya wuridin ya rahimu mi'atan ɗari. Wa man salla lailata 30, wanda ya salla dare na 30 min shahri Ramadan, a watan Ramadan, arba'a raka'at, raka'a huɗu, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, ya karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka'a, wa qul ya ayyuhal kafiruna khamsa marrat, da qul ya ayyuhal kafirun kafa biyar, wa qul huwallahu ahad khamsa marrat, da qul huwallahu ahad kafa biyar. Kataba Allahu lahu bara'atayn, Allah ya rubuta masa bara'a guda biyu. Ta farko bara'atan minan nar, bara'a kuɓuta daga wuta, alhamdulillah. Wa bara'atan minan nifaq, da kuɓuta daga jerin munafikai, ba zai yi munafinci ba kenan. Wa jawwazahu ala sirat, Allah zai tsallakar da shi sira'i. Wa ghafara dhunubahu, kuma zai gafara zunubansa kullaha, ba wani sashi ba, duka da abin da ke tsakanin shi da mahalicci Allah ya yafi. Sai dai abin da ya cuci al'umma bayi, to wannan ne kuma Allah subhanahu wataala ba zai yafe ba har sai masu haƙƙi sun yafe. Na haka mafi girman bala'i ka ci haƙƙin bayan Allah, Allah ya kiyaye kare. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Thumma yaqra'u fatihatal kitab, thumma yaqra'u fatihatal kitab ila akhirah, sannan sai ya karanta Fatiha zuwa ƙarshen ta. Wa ba'da khatmi Ramadan, idan aka yi azumin ƙarshe na Ramadan na 30 ko na 29, tastaghfirullah bi hadha, za ka yi istighfari da kala wannan istighfari. Ya yake? Astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ghaffar adh-dhunub dhal jalali wal ikram wa atubu ilayhi min jami'il ma'asi kulliha wadh-dhunubi wal atham wa min kulli dhanbin adhnabtuhu 'amdan wa khata'an zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan fi jami'i harakati wa sakanati وخطراتي وأنفاسي كلها دائما سرمدا من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه، عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم، وعدد ما أحاط به العلم وخصصته الإرادة، ومداد كلمات الله كما ينبغي بجلال وجه ربنا Wa jamalihi wa kamalihi wa kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wannan shine ƙarshen istighfarin. Thumma yaqra'u ya qadir, sannan sai mutum ya wuridin ya qadiru mi'atan kafa 100. Ya qadir, ya qadir, ya qadir, ya qadir mi'atan har kafa 100. Jama'a, nan muka zo ƙarshen wa'innan nafilfili da ake matuƙar so bawa musulmi mai imani ya ƙoƙarin raya su, ya ƙoƙarin gabatar da su a wa'innan darerai masu tarin albarka na Ramadan. Allah ya ba mu ikon rayawa, ya ba mu karɓuwa cikin ayyukan, ya ba mu ikhlasi, ya ba mu muwafaka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka karɓi dukkan ibadunmu, azuminmu, sallolinmu, sadakokinmu, shirinmu, motsinmu. Allah ka karɓa, ka ba mu lada a dalilin shi, ka ba mu yardarka da falalarka, ka sanya mu cikin bayanka intattu ya rabbal alamin. Ka yaye mana talauci da ciwo da fitina da bala'i da fatara da kakanika yi da dukkan abin ki. Allah ka kare mu, ka shirya zuriyarmu, ka shirye mu shirin addini, ka ji kan magabatanmu maza da mata, sababbi da tsofaffi, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mazajenmu ka ba su mataye na kirki, ‘'yan matanmu ka ba su mazaje na kirki, matayenmu ka sauke su, ka ba su ‘ya'yaye masu albarka, masu lafiya, ƙaruwa cikin addinin musulunci. Ka ba wannan ƙasa lafiya da zama lafiya. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙara ƙasƙanta kafirci da kafirai da shirka da mushrikai ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. To bayan kammala wa'annan nafilfili kuma, insha Allah za mu yi ƙoƙari, Allah kuma ya sare mana, ya ba mu rai da lafiya, ya amince, za mu goya, za mu jona da kawo muku jawabai wanda suke da alaƙa da falala watan Ramadan, falalolin ayyuka da ake so a yi su, ayyuka masu falala rututu, ba wai na filfili ba, ayyuka iri-iri da shi falala watan Ramadanan kanshi. Insha Allah ta'ala, Allah ya mana muwafaka. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.